Kai maganar 'yan kamasho ne mu.
Sosai.
Sannan daga baya ka ce 'yan wanki ne mu.
Ni ma na
To ai
Wayannan mawakan jam'iyyar APC ne a jihar Kano wayanda ke goyon bayan Abdul Amart Mai Kwashewa. Sun yi wannan waƙa ne don mayar da martani ga Dauda Kahutu Rarara akan wakarsa da ya yi ta APC ce a saman PDP. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar ta mai suna Fitilar Kano, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don ci gaba da kasancewa da labaranmu a kowane lokaci. Wayannan wasu mawaka ne guda biyu wayanda ke goyon bayan Abdul Amart Mai Kwashewa wayanda suke tare da shi a halin yanzu. Mawakan dai sun yi iya ƙoƙarin su wurin tallata ɗan takarar gwamnan jihar Kano, wato Gawuna. Duk da haka amma dai ba su tsaya a nan ba, sai da sun ka kirkiro canza ko kuma juya waƙar Dauda Kahutu Rarara ta APC ce a saman PDP dan dai su mayar da martani ga Dauda Kahutu Rarara akan maganar da yi ta cewa dillalan waƙa ne, sa'annan kuma ya ce 'yan kamisho ne, inda yake kira da Abdullahi Umar Ganduje, ko kuma inda ya kira a cikin waƙarsa ya ce hankaka, ya har ya yi magana 'yan kamisho da kuma dillalan waƙa. Ga dai kaɗan daga cikin baitin Dauda Kahutu Rarara don ku ji, kafin daga bisani mu kai ku inda suka yi mai martani, inda suka juya launin waƙar ta Dauda Kahutu Rarara kuma suka mayar mai da martani.
Ka tattara yanka mashauka a likinta su, kaka to ka sani 'yan wanki ne su. Idan waƙar za a yi ga
Sanadiyar wannan baitin da kuka saurara shine dai yaran Abdul Amart Mai Kwashewa, ko kuma in ce mawakan jam'iyyar APC da ke ƙarƙashin Abdul Amart Mai Kwashewa, suka canza waƙar Dauda Kahutu Rarara suka mayar da ita don mayar da martani.
Kai waƙa kai maganar 'yan kamasho ne mu.
Sosai.
Sannan daga baya ka ce 'yan wanki ne mu.
Ni ma na
To ai kai jiya min
Su dai sun yanke shawarar yin haka ne ganin cewa Dauda Kahutu Rarara a cikin waƙarsa ya kira su da 'yan kamisho, daga bisani kuma ya ƙara kiransu 'yan wanki. Ya daga ƙarshe ya ce idan waƙar za a yi ga giwa waye su. Wannan magana dai tabbas ta musu zafi, inda daga baya suka fito suna mayar da martani ta rubutu ta kafar sada zumunta ta Facebook. Daga bisani kuma sai gashi sun fito suna yin bidiyo tare da canza waƙar ta Dauda Kahutu Rarara don mayar mai da martani. Wannan waƙa dai da Dauda Kahutu Rarara ya ta samu karɓa sosai a Najeriya, ganin cewa an yi ta daidai da lokaci sakamakon rikicin da ya ɓarke tsakanin Ganduje da kuma shi kanshi Dauda Kahutu Rarara bayan ficewar Dauda Kahutu Rarara daga jam'iyyar APC a matakin jiha. To yanzu dai ga irin martanin da mawakan Abdul Ahmad, ko kuma waɗanda suke tare da Abdul Amart Mai Kwashewa, wanda shine yanzu mawakin Ganduje, kuma shine Ganduje ya mai sunansa da Dauda Kahutu Rarara, wanda lokacin da aka cire sunan Dauda Kahutu Rarara daga jerin kwamitocin yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar APC, to an sa Abdul Amart Mai Kwashewa.
Dan Zaura.
Na'am, dan zaki.
Dan kamasho ne kai?
Ni dan kamasho ne cikakke makwa.
Ba.
Domin ni ba cinye duba ne. Ba sannan ban bi cinye duba. Na bi Abdul Ahmad.
To wayannan dai su ne suka tarma Abdul Amart Mai Kwashewa faɗa. Duk da yake Dauda Kahutu Rarara a wata hirar da ya yi ta gidan jarida ya ce lafiyansu kalau da Abdul Amart Mai Kwashewa, inda ma ya ce har gwamnan Kano ba sa wata adawa. Sai dai kuma amma akwai lauje cikin naɗi, ganin cewa kwanan baya an yi yunƙurin rusa gidansa kafin 'yan kwamiti na sasantawa su ci nasarar sasantawa a fasa rusa gidan, wanda ma magana ta fito fili ana zargin Abdul Amart Mai Kwashewa shine ke neman a rusa gidan Dauda Kahutu Rarara. Dalilin muku wa mahangi Mustapha na Baruska, inda ya ce babban yaron Dauda Kahutu Rarara wanda yake tare da shi shine ke neman a rushe gidan nashi, kuma a sashe ya nuna cewa Abdul Amart Mai Kwashewa ne. Ga dai kaɗan daga cikin raddi ko kuma waƙar da yaran Abdul Amart Mai Kwashewa ko kuma waƙar da tare da Abdul Amart Mai Kwashewa suka juya ta Dauda Kahutu Rarara don su yi masa raddi. To hakan dai abin ke gudana. Daman dai da waƙar da Dauda Kahutu Rarara yayi bata wa duk wani wanda baya son ta daɗi ba, ganin cewa ya saka hikimomi cikin waƙar kuma ya aika sako daban-daban tun daga kan gwamna har zuwa mawaƙan da ke ƙoƙarin haɗa shi da gwamna ko kuma su shiga gabansa da gwamna. Daga ƙarshe dai abin da muke so gare ku, ku danna mana subscribe, sannan ku ci gaba da bibiyan mu don ci gaba da samun labaran Kannywood da dumi su da kuma wasu labarai masu muhimmanci. Mun gode. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to ka danna mana subscribe.